Barkanku da warhaka. A firgice ta juyo, Ibrahim ta gani tsaye a bayanta yana sakar mata murmushi. Ta yatsuna face ɗinta tana kau da kanta gefe. Tsaye yayi yana kallonta, gabansa na wani irin faɗuwa. Musamman da ya tuna shi ne dalilin accident ɗinta. Cike da sanyin jiki ya ƙara matsowa dab da ita, ya rage tsawonsa har tana iya jin ƙarar bugun zuciyarsa da hucin numfashinsa a gefenta. Rumtsa idanunta ta yi, ta juyo za ta mishi magana, karaf idanunsu ya sarƙe cikin juna har sai da hancinsu ya ɗan gogi juna. Tsura ma juna idanu suka yi kafin daga baya ta yi ƙoƙarin ɗauke kanta, shi ma ya so yin hakan sai dai ya kasa aiwatarwa. Sake juyo da ita yi, aka yi rashin sa'a hancinsu ya gogi juna, kanta ya bugi goshinsa. "Ouch!" ta furta a hankali cikin jin zafi, ta kai hannunta kan bandage ɗin da ke zagaye a kanta. "So sorry," ya faɗa a rikice. Ta tsura masa ido tare da lumshe masa idanunta tana jin raɗaɗi. Idanunsa ya tsura mata shi ma kamar ciwon a kan shi yake. Ware idanunta ta yi a hankali tana kallon yadda duk ya bi ya ruɗe yake ba ta haƙuri. A natse ta samu guri ta zauna, tuni shi ma gwiwowinsa suka yi mazauni a gabanta yana kallonta kamar ranar ya fara ganinta a rayuwarsa. "Aibi," ta kira sunansa cikin sanyayyiyar muryarta kamar yadda ta saba kiransa. Lokaci guda ya ɗago rinannun idanunsa ya zuba mata yana kallonta, ita ma shi take kallo cike da tsananin tausayawa. "Tan, I'm really really sorry for causing you so much trouble in your special day." Ya faɗa yana kallonta cike da kulawa da nuna lallai yana nufin abin da yake furta mata har cikin zuciyarsa. Lumshe idanunta ta yi ta buɗe a hankali kana ta ce, "Hi, it's not your fault. Kawai haka Allah ya tsara, kar kai blaming ɗin kanka akan accident ɗin da na samu." Ta faɗa tare da kawar da kanta gefe don ko kaɗan ba ta son ganin irin wannan yanayin nasa don yana karya mata da zuciya. "Ni ne na ja komai, kin ga dole na yi blaming ɗin kaina akan abin da ya faru. Inda ban kira ba a wannan lokacin, this would not have happened to you. Na yi diverting ɗin attention ɗinki. I'm very so oh my God, Aibi," ta sake faɗa cike da ɓacin rai idanunta a rufe. "I know you are, kuma na yi accepting, kai ma ka yi haƙuri, ka bar zancen haka." Ta faɗa lokacin da ta tashi tsaye tana bin sa da kallo, shi ma tashi ya yi. Suka kalli juna, murmushi ta sakar masa, da sauri ta ɗauke kanta tare da shaking ɗin kanta da murmushin mai sauti. Jin sautin murmushinta ya sa shi ma ya faɗaɗa nasa murmushin cike da farin ciki. Taku ta yi zuwa bakin windo, shi ma cikin sauri ya bi sahunta, ya sa hannunsa biyu ya zagaye ta da su. Ya manna ta a jikinsa, rumtsa idanunsa ya yi yana jin wani irin feelings ɗinta, sam bai son ya rasa ta a rayuwarsa. Ɓangaren Tanwir kuwa ajiyar zuciya ta sauke tare da rumtsa idanunta, tana matuƙar tausaya ma ɗan uwan nata don irin son da yake mata tun bata san so ba yake nuna kulawarsa a kanta. Ta rasa me yasa har yanzu ba ta jin son shi cikin ranta baya ga na yan uwantaka, duk da ta san yana masifar santa da rawar jiki a duk abin da ya shafi lamuranta tare da rungumarta, amma ta kasa sakin jiki da shi. Gashi shi kusan bai da aiki sai na nuna tsantsar so da kulawa a koyaushe, amma hakan baya sa ta ji irin abin da take jin fans ɗinta na bata labari, sai dai kawai ta biye masa. Sun jima a tsaye yana rungume da ita, inda sabo ta saba da wannan hug ɗin nasa wanda iya abin da yake iya samu kenan a gunta, bayan shi babu wani. "Assalamu alai," Mommy ta faɗa a lokacin da ta turo ƙofar ɗakin. Yanayin da ta gansu ya sa ta yi saurin ƙoƙarin komawa tare da jan ƙofar da sauri. Tanwir ta zame jikinta daga riƙon da Ibrahim ya mata, wanda shi ma tuni kunya ta gama rufe shi. "Please Mommy, wait," ta faɗa a lokacin da ta ɗan taka da sauri zuwa bakin ƙofar tana kallon mominta wacce ke kallonta cike da tambayoyi. Ganin yadda take kamar tana jin tsoron yin magana, sun ɗauki minutes a tsaye a haka tana jujjuya ƙafarta, ta rasa me yasa take jin tsoron yin magana a kansa duk da she don't know him, amma ta damu sosai da shi. "Tanwir, I'm waiting for you," Mommy ta faɗa a lokacin da ta kalli Ibrahim wanda shi ma ya kasa kunne yake sauraron jin abin da ke zuciyar masoyiyar tasa. Wanda daga shi har Mommy suna mamakin yadda take jimamin yin tambayar bayan she is not the type to. Mommy ta faɗa tana wasa da ɗan igiyar gaban shirt ɗinta. "Oh Tan, tunda baki da abin cewa, I will have to leave. Ina da abin yi fa," Mommy ta faɗa a lokacin da ta juya da sauri.
Tanwir ta riƙo hannunta cikin nata. "Please Mommy, ki tsaya mana ki ji me zan faɗa miki." Ta faɗa tana taɓa lips ɗinta cike da shagwaɓa kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Yanayin yadda ta yi har sai da ta ba Ibrahim dariya mai sauti wanda bai tsammaci fitowar shi ba, sai gashi ya ɗan kallon shi Tanwir ta yi ta mai da dubanta ga Mommy wacce ke murmushi. Ganin yadda Tanwir ta juyo a fusace ya sa ta yi saurin rufe bakinta da hannunta don kar ta ƙara ɓata mata rai. "Mommy," ta kuma kiran sunanta. "Yes, my angel," ta amsa cikin yanayin da Tanwir ɗin ta kira ta cikin zolaya. Ɗan buga ƙafa Tanwir ta yi a fusace ta raɓa ta gefen Mommy ta wuce tana bubbuga ƙafafunta saboda ta fahimci mominta zolayarta take yi. Kallon juna Mommy suka yi da Ibrahim, Mommy ta bi bayanta tana murmushi tana kiran sunanta, shi ma Ibrahim juyawa ya bi bayan su. Tanwir na fita falon Daddy ta nufa kai tsaye, ko sallama ba ta yi ba ta danna kai cikin falon. Hango shi ta yi zaune da system a gabansa, da alamun akwai abin da yake important a wannan lokacin, musamman jin ana niyyar kiran sallar magariba amma bai tafi masallaci ba. "Daddy, Daddy, Daddy," cike da shagwaɓa take kiran sunansa, yana amsa ba tare da ya waigo inda take ba. Ta makanta mazauni a gefe, ganin bai kalle ta ba yasa ta fashe mishi da jin haka ya ƙara ɗaga masa hankali, ya ajiye komai ya nufi inda take zaune. "Subhanallah, me ya samu baby na take kuka? Please tell me what is wrong with you? Wa ya taɓa min ke? Wa ya sa hawayenki mai tsada tsiyaya? Ki faɗa min ko waye shi a faɗin duniyar nan." Ya ƙarasa maganar cike da zafi, dan idan akwai abin da ya tsana a duniya to bai wuce hawayen Tanwir ɗinsa ba. Shigowar su Mommy ne ya katse musu abin da yake faɗa, take ya mai da faɗansa kansu. Tanwir har lokacin tana jin shi yana musu faɗa bata tanka ba, sai da ya yi mai isarsa tukunna ta ɗago. "Daddy, please, ina son." Sai kuma ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Da sauri Daddy ya koma inda take zaune. "Me kike so, baby na? Ki faɗa min ko meye shi a kawo miki." Ya faɗa yana hararar su Mommy da ke tsaye a gefe guda. Girgiza kai Tanwir ta yi da ƙyar ta buɗe bakinta. "Dama wanda na kaɗe aka ce ban kaɗe ba, ina son ganin shi domin na san lafiyarsa, Daddy. Wallahi duk na damu da halin da yake ciki." Ta faɗa cikin sanyin murya wanda ita kanta bata san tana da shi ba. Ta rasa me yasa tunda ta dawo daga hospital ta kasa samun natsuwa a kansa, ta kasa cire kyakkyawan idanunsa daga zuciyarta. "Tanwir, yaron nan ba shi ya kawo ki hospital ba. Hasali ma bai biyo su ba, ta ina zan nemo sa ko a samo wanda ya san shi?" Ya jawo mata tambayar wanda ya sa bugun zuciyarta ya ƙaru saboda tsoron an ce ba za ta ƙara ganinsa ba. "But I'm worried, Daddy," ta furta hakan kamar za ta yi kuka. "Please baby, kar ki damu kanki kan wani wanda baki sani ba. Talakan banza da wofi. He does not deserve your worry, especially your tears, my son. Ibrahim ne ya jero mata waɗannan kalaman ganin duk ta bi ta damu. Tuna yadda ya shigo ɗakinta ya jima bata ma san da shigowar shi ba. Ya tabbatar tausayi ne kawai ke damunta ba wani abu ba, sai dai sam bai ga abin da zai sa ta damu kanta akan wani talakan banza ba. Su ma mahaifanta suka yi ta rarrashin shi. Wannan daren da ƙyar ta iya cin abinci. Ta koma ɗakinta, ko hira ba ta yi da su ba, haka shi ma Ibrahim ganin mutuniyar tasa ba face. Tun wuri ya kama hanyarsa ya bar gidan. Juyi kawai take akan makeken gadonta, idan ta rumtsa idanunta babu abin da take gani sai kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da kamala da natsuwa. Da alamun ya karantu yadda ya kamata saboda ya san mahimmancin ɗan adam a rayuwarsa. Kafin ta gama fita hayyacinta ta ga yadda ya ruɗe a kanta, sai dai ta yi mamaki da aka ce ba da shi aka kai ta hospital ba. Wani irin bugawa ƙirjinta yake da matsanancin ƙarfi, ta sake rumtsa idanunta gam ba ta son ganin komai sai shi. Miƙewa ta yi ta janyo system ɗinta ta shiga yanar gizo. Domin ta san ko ta kwanta ba baccin natsuwa za ta samu ba, gara ta shiga yanar gizo ta gaggaisa da abokananta ko bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 1 saura kwance minista yake akan makeken gadonsa ƙirar Italiya, yana lullumshe idanu da alamun jin bacci, yayin da matarsa Hajiya Zainab ke kwance a gefensa. Ɗib ya ga wuta ya ɗauke yayin da duk wata na'ura da ke aiki a ɗakin ya tsaya cak ya daina aiki. Gidan ya ɗauki shiru. Shiru yayi yana mamakin ɗaukewar wutan, abinda bai taɓa faruwa ba kenan tun kafin ya zamo minista har zuwa lokacin da ya zamo minista gidansa bai taɓa rashin wuta ba. Yana cikin wannan mamakin ya dinga jin motsin durowar mutane ɗakinsa, da yake ɗakinsa a ɓangaren baya yake kuma daf da katangar gidan. Ya yunkura ya miƙe zaune daga kwancen da yake yana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Hajiya Zainab ta yi saurin riƙo hannunsa cikin nata.
Ashe idanunta biyu. Jikinta na rawa ta ce, "Ina kuma za ka?" "Zan leƙa windo ne, ina jin kamar motsin mutane." "Ba kamar kana jin motsin mutane ba ne, mutane ne da gaske. Allah dai ya sa ba 'yan fashi ba ne." Ta yi maganar a matuƙar tsorace. "'Yan fashi?" Ya maimaita abin da ta ce cike da mamaki. Ta gyaɗa masa kai kawai ba tare da ta sake cewa wani abu ba, illa jikinta da ke kirma tsabar tsoro. "Ok, to ki kwantar da hankalinki, gidan nan akwai tsaro mai tsanani, bana tunanin akwai damar da zai kawo 'yan fashi gidan nan. Ki tsaya a nan, ina zuwa." Ya ƙarasa saukowa daga saman gadon, ƙirjinsa na bugawa da matsanancin ƙarfi. Da sauri ta sauko ta biyo bayansa. A hankali ya ƙarasa bakin windon ɗakinsa ya tsaya yana kallon harabar gidan, inda idanun shi ya hango masa wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya, fuskar su rufe da face mask, kowannen su riƙe da bindiga. Mutum ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin katse wutar da ta bawa harabar gidan zuwa wurin security da sauran ɓangarori. Juyowa ya yi da sauri, hankalinsa a matuƙar tashe suka ci karo da Hajiya Zainab da ke tsaye a bayansa. "Wayyo Allah, yarinya ta!" ta furta haɗe da yin hanyar fita. Ya yi saurin kamo ta jikinsa ya rungume ta tsam don ya san halinta da mugun tsoro. "Don Allah ki natsu." Ya zaunar da ita, ya ɗauki wayarsa yana ƙoƙarin kiran lambar polis. Bai kai ga samun su ba ya ji an banko ƙofar ɗakin su da ƙarfi. Wuƙi-wuƙi suka yi da idanu. Kamil ya haske ɗakin da wata ƙatuwar fitila mai mugun haske. Za ka ɗauka wutar lantarki ce. Jabir ya saita kan Alhaji Abubakar da bakin bindiga, yayin da Anas ya saita kan Hajiya Zainab. "Move to the parlor," ya furta yana tasa ƙeyarsu. Babu musu suka rumtsa idanunsu gam saboda tsabar tsoro. A babban falon gidan suka iske Jaguwa zaune a kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa, hankalinsa a kwance tamkar shi ne mai gidan. Tun kafin su ƙaraso inda yake zaune, Jabir ya sa bakin bindiga zai daki ƙeyarsu. Jaguwa ya dakatar da shi da hannunsa. Durƙushewa minista da Hajiya Zainab suka yi bisa gwiwoyinsu tare da kifa kansu a ƙasa. Suna rawar jiki, sai dai gaba ɗaya hankalinsu na ga ƙofar ɗakin Tanwir. Securities da ke on duty suka taso ganin wutan gidan ya ɗauke. Gaba ɗaya suna tafiya da torchlights a hannunsu suna mamakin yadda wutan gidan ya ɗauke gaba ɗaya. Suna gama ƙarasowa gurin mahaɗar wutan suka ji an yi kansu da bakin bindiga. Tare suka ɗaga hannuwansu sama, "Ku durƙusa, ba ma son ganin fuskokinku." Babu shiri suka yi sujjada cike da matsanancin tsoro. A hankali Jaguwa da ke zaune ya dubi Anas yana masa alama da hannunsa. Take ya fahimci abin da yake nufi, don haka ya soma motsa lips ɗinsa. "Ka yi ƙoƙarin kiran polis ko?" Da sauri Hajiya Zainab ta yi tsiri ta ce, "A'a, ba mu kira polis ba," ta yi magana tana kallon mijinta. "Well, wannan ba damuwanmu ba ne, na san kun san abin da ya kawo mu a daidai wannan lokacin. Muna buƙatar bayyanarsu a gabanmu yanzu yanzu, ba ma buƙatar ɓata lokaci." Minista ya ɗan ɗago ya kalli Jaguwa, lura da ya shine ogansu, ya ce, "Wallahi babu kuɗi a gidan nan." Shiru Jaguwa yayi yana kallonsa ba tare da ya sake yin magana ba. Sai Anas ne ya ce, "Babu kuɗi fa ka ce?" Minista ya sake gyaɗa masa kai yana marairaicewa. "Search everywhere, ka fito min da duk abin da ke cikin gidan nan." Take Anas da wasu mutum biyu cikin yaran Jaguwa suka shiga dudduba ɗakunan da ke falon. Hakan ya sa minista ya yi saurin cewa, "Ku yi haƙuri, kar ku taɓa min lafiyar iyalina. Na san kuɗi ne ya kawo ku, zan ba ku duk abin da kuke so muddin za ku bar mu ni da iyalina lafiya." Gyaran murya Jaguwa yi, take suka dawo inda yake, jikin minista na rawa. Ya nufi ɗakin da yake ajiyar kuɗinsa, Anas na biye da shi. Ghana must go uku suka fito da shi na kuɗi. Wani irin tsawa Jaguwa ya buga wa minista, "Lallai ka cika maha'inci wanda bai san darajar mahaliccinsa ba. Ka ce babu fefa a gidan nan." A rikice minista ya ce, "Ka yi haƙuri." Wannan tsawar ya sa Tanwir da ke kwance a ɗakinta tana bacci ta farka a kiɗime, ta zauna a kan gadonta kafin daga baya ta sauko ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin tana leƙe. Hannuwanta duka ta sa ta rufe idanunta, jikinta na wani irin rawa saboda ganin bindiga, don falon da haske san ba za ka ce ba wuta ba ne. "Anas!" Jaguwa ya kira sunansa. "Yes, boss." "Ɗauko min waccan yarinyar da ke leƙenmu." Jaguwa ya nuna masa ƙofar ɗakin da hannunsa. Kai tsaye Anas ya nufi ɗakin. Tana ganinsa ta saka wata razananniyar ƙara haɗe da mannewa a jikin bangon ɗakin. Anas ya ƙara wa torchlight ɗin da ke riƙe a hannunsa haske tare da tsura mata ido. Yana kallon kyakkyawar fuskarta mai tsananin kyau da ɗaukar hankali. Kafin daga baya ya kai hannu zai damƙo ta, ta bige masa hannu tana kuka. "Don't, don't ever touch me," ta faɗa tana sake mannewa da bangon. Duk yadda Anas ya so ya fito da ita ta ƙi yarda, sai buge masa hannu take tana kuka.
Ya sake kai hannunsa a zuciya ya ji an rage tsintsiyar hannunsa, ya juyo a hankali idanunsa ya sauka akan Jaguwa. Boss, gardama take ko na ɗauke ta da wuta ne? Girgiza masa kai yayi, ka san bana son haka. Ya miƙa masa hannu don amsan torchlight ɗin hannunsa. Babu musu ya miƙa masa, da hannu Jaguwa ya nuna masa ƙofar fita, kana ya haske mata fuska da torchlight. Daham ƙirjinsa ya yi wata irin bugawa da matsanancin ƙarfi sakamakon ganin fuskarta. Duk ilahirin jikinta rawa yake, sai dai hakan bai hana ta ɗago kyawawan idanunta don ganin mutumin da ke tsaye a gabanta ba, wanda ta ji an kira da suna Boss. Take idanunsu ya sarƙe cikin juna, duk da face mask ɗin da ke fuskarsa hakan bai hana ta ganin ƙwayar idanunsa mai zagaye da zarazaran gashin ido ba. Rumtsa idanunta ta yi tana nuna masa hanyar fita da hannunta. Murmushi ne ya bayyana a kan leɓɓansa, cikin natsuwa ya ƙara taku biyu zuwa inda take maƙale a jikin bango. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.